Alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Bararoji, wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Yana isa gida ya samu su Momi. Yana isa asibitin ya samu su Momi, ganin bakin shi a fashe ya sa Mohan tambayar shi. Ya sa Momin tambayar shi, lafiya? Wancan ɗan iskan na koyawa hankali. Waye? Hisham, ya ba ta amsa. Da ka ƙyale shi, ƙwalla ne ya zubo mishi sannan ya miƙe. A hankali yana kallon Momi, ba zan taɓa yafe wa kaina ba. Matuƙar na bar Hisham a raye, sabida shi matar da nake so take kwance. Ta ya zuciyata za ta nutsu? Ba ni da abin da na sani sai soyayyarta. Ba ni da abin da zan yi sai soyayyarta. Momi, ba ki ga halin da Maryam take ciki ba ne? Daga ni har ita mun zama kamar marayu. Ga shi dai matata ce amma ji nake kamar rayuwata ce take neman ƙwacewa daga gare ni. Wai ki ce na yafe mishi bayan ga ba a ga abin da ya guba ce ba ta taɓa kanta da zuciyarta. Idan ba dan ke kika haife ta ba, sai na ce ko ba kya ƙaunar ta ne, amma na san kin fi ni son ta. Abin tausayi, yarinyar da babu ruwanta tana shirin zama marainiya. Wani irin zunubi na yi ne haka? Ban san meye na aikata ba. Amma yarinyar nan tana shirin zama marainiya. Sannan ki ce na yafe mishi? Wallahi ba zan yafe mishi ba. Ya faɗa yana wasa da hannu, yana watsa hannun shi. Dan haushin Momi yake ji akan me za ta ce ya yafe wa Hisham. Ɗan banzan mutum. Da ya sani ya karya mishi haƙarƙari. Hankalin shi zai kwanta, banza kawai mara mutunci. A yanzu haushin kowa ma yake ji, ya tsani a mishi magana. Da haka ya ɗauke ‘yar shi suka shige ɗakin. Kwantar da ita ya yi kusa da uwar da aka saka mata na'ura a hancinta. Ya shiga ban ɗaki ya wanka tare da fitowa. Ya ga yarinyar tana barci, fita ya tare da neman Khalil ya kawo mishi kayan shi. Abi kuwa da Khalil tuntuɓar likitocin suke ko za a taimaka a fita da ita wani asibitin. Da haka suka shiga zirga-zirga, shi kuma yana jikin matar shi, haka ya ce wa Inna. Inna, ku ɗauki Maryam ku tafi da ita, ni zan zauna a nan. Dan ba zai yiwu ina yawo da ita a cikin asibitin ba. Ina ga kawai a yaye ta tunda tana tsayuwa kuma tana cin abinci. Bai san an ba ta na uwar tata ba. Ita kuma za mu ci gaba da addu'a Allah ya ba ta lafiya. Son, wata 11 ya yi sauri, me zai hana a bar ta? Kamar zai yi kuka ya ce mata ba ni da tabbacin uwar za ta tashi. Kar a saka mata ƙawazucin uwarta ta zo mu rasa ta. Kin ga an yi biyu babu. Don Allah ku tafi da ita a ba ta wani abu. To bari mu gani zuwa saɓan. Kallon shi Inna ta yi sannan ta maida idanunta kan yarinyar da take kwance jikin Momi. Zainabu, mu tafi da ita gida. Bata rufe baki ba Khalil ya isa tare da Abi. Za mu wuce da ita Germany, akwai likitan matsalarta. Sai dai za ta iya ɗaukar wata 6 kafin ya zo kanta. Amma da mun zauna a nan jiran gawan shanu, da mu zauna a nan jiran gawan shanu gara mu tafi can ko Allah zai saka ta tashi. In ji Abi yana kallon Mohan. Duk da ka ce haka za mu yi ai. Amma ai shi ma Mohan ɗin ba zai ƙi wannan shawarar ba tunda abin da yake buƙata kenan. Kamar kurma haka ya zauna musu ba tare da ya ce musu cikanku ba. Dafe shi Khalil ya yi, ya juya yana kallon Khalil. Idan hankali ya ɓata, hankali yake nemo shi. Dan Allah ka yi haƙuri ka saka salama a zuciyarka. Kar ka damu, Allah zai ba ta lafiya. Janye hannun shi ya a kafaɗar shi. Ni nawa hankalin ya tafi ba tare da na san ina ya tafi ba. Hankalina ya ɓata a jikina tun daga ɗazun da na ga Maimunari wuƙa ya fito ta bayanta. Na fahimci hauka tuburan nake yi, don haka ka ƙyale ni kar ka dame ni. Ya faɗa tare da saka hannu a bakin shi yana mishi alamar kar ya tashe ta. Hakan ya zauna yana kallon ta. Komai nashi ya tsaya cak, yana tare da ita ne amma ya yi imani da Allah ya mutu ya kai sau 100, kuma da za a tsaga jikin shi babu ruwa a cikin shi, zunzurutun tashin hankali da fargaba. A kowane daƙiƙa bugun zuciyar shi yake ƙara tsananta, ji yake kamar kafin ya buɗe idanun shi na'urar da yake maƙale da ita zai daina aiki, alamar ta cika. Wani irin yanayi mara daɗi ya ƙara kusanto shi, ya tsani ƙarar abu matuƙar ba numfashinta ne zai fita ba. Hasali ma gani yake kamar kawai yaudarar shi ake shirin yi domin bai ga alamar tana numfashi ba.
Za mu tafi da ita Germany, da fatan za ka ba mu haɗin kai, in ji Khalil. Cikin wata irin masifa ya juya kan Khalil. Matarka ko matata? Kar da ka yarda ka ce za ka min iya yi akan matata. Wallahi ranka zai mugun ɓaci. Dalla matsa ka bani guri. Ƙura mishi ido suka yi, baki ɗaya ya fita hayyacin shi, gani yake kamar cutar shi za su yi. Na haka Abi da kanshi ya riƙe hannun shi tare da cewa, kar ka zama mutumin da baya amsar ƙaddara mana. Ka yarda da ni, babu abin da zai faru da matarka insha Allahu. Jikin shi ne ya shiga rawa tare da karkarwa ya ce, Abi, da gaske? Ya tambaya hawaye na zubo mishi. Share mishi ƙwallaye tare da cewa, insha Allah. Dan Allah Abi, kar wani abu ya faru da ita. Da izinin Ubangiji babu abin da ya gagare shi, ka yarda da ni. Haka suka yi ta rarrashin sa, ƙwalla na zubar mishi, suka nufi airport. Aka gama komi sannan suka dawo. A daren suka bar ƙasar, sannan suka bar su Momi da Inna da Bina da suka shiga tattara kayansu za su koma Nijar, inda za su sauka a Niyami gidan Abi. Kallon ta Inna ta tare da amsar kayan hannunta tana ce mata, sannu Zainabu, dama baki da lafiya ne? Mm, ta ce. Bayan ta ajiye kayan hannunta da sauri ta nufi banɗaki ta shiga kwara amai. Subhanallah, ikon Allah, sannu. Amma ai baki ci komi ba. Na kai wa tun barar safiya, banda ruwan zafi babu komi a cikinki. Wasu ƙwallar wahala ne suka zubo mata, wato idan ta fahimta Abi jiƙa mata aiki yayi. Wayyo Allah, wannan abun kunya da me yayi kama? Ina za ta shiga ne? Maimunari na haihuwa, ga Benazir da tsohon ciki. Ita ma haka za ta jera da su? Abun kunyar yayi ƙamari. Sannu Momi, tashi na wanke gurin, in ji Benazir. A'a, bar shi na wanke, ai ke ma ba daɗin kike ji ba. Taimaka mata ki kai ta ɗakinta. A'a, ba sai ta kai ni ɗakina ba, ta kai ni ɗakin shi, na fi son ƙamshin turaren shi. Ta faɗa a wahale. Ai haka ne, to Allah ya raba lafiya, rabo ajali. Ta faɗa tare da gyara ban ɗakin. Murmushi Bina take tana kallon momin su. Tana kai ta ɗakin ta riƙo rigar shi ta ɗaura a kan hancinta. Wani irin yanayi mai daɗi yana ratsa ta. Momi, ko na duba miki turaren shi ne tunda kina son ƙamshin? Idan ya so sai kina fesawa. A'a, na fi son na jikin rigar shi. Ta faɗa tare da kwanciya idanunta a lumshe. Fita Bina ta yi ta bar ta a ɗakin suka ci gaba da tattara gidan. Barci mai nauyi ne ya ɗauke ta. Haka ta yi barcin da rigar shi a saman fuskarta. Wajen ƙarfe 5 na yammacin washe gari Abi ya kira Momi, bayan sun gaisa take tambayar shi ya jikinta ne. To da sauƙi za mu ce, amma za mu dawo ni da Khalil. Shi zai zauna da ita, idan ya so kafin a yi aikin za mu yi ta ƙoƙarin ganin mun zo duba ta. To amma kashe kuɗin ba zai yi yawa ba? Kawai ku dawo ɗin, idan za a mata aiki sai ku je baki ɗaya. Amma a yi ta sintiri a hanya akwai matsala. To shi kenan. Amma ya na ji muryarki kamar baki da lafiya? Mura yake damuna. Allah ya baki lafiya, amin ya Allah, na gode. Ki kula da kanki da yaran, insha Allahu jibi za mu shigo. Allah ya yarda. Ta faɗa tare da zuba yawu a jikin wani abu. Sako ƙafar da ta yi ƙasa sannan ta miƙe a hankali ta nufi hanyar banɗaki ta yi wanka sannan ta fito ɗaure da towel. Zama ta yi sannan ta kira Yumna. Shigowa ta yi da sallama, Momi gani. Yumna, ki ce Bina ta ɗauko min kayana zan yi sallah ne. To Momi. Ta juya da sauri. Kwanciya ta yi sai da yarinya ta kawo mata kayan sannan ta saka ta ce mata, ki ce wa Bina ta zo ɗakin nan ta haɗa kayan abin ko. To, ta fita da sauri. Haka Bina ta shigo ta haɗa kayan tana sallah, tana idarwa ta ce mata, Benazir, dan Allah ki nema min abin da zan ci, yunwa nake ji. To Momi, me za ki ci? Bina, duk abin da kika bani zan ci. To, fita ta da ke suna da garin kunun tsamiya, haka ta dama mata da fanke ta kawo mata. Haka dai ta ci hannu baka hannu ƙwarya, tana gamawa ta miƙe tare da yowa ɗakin domin za ta iya amai. Wayarta ta ɗauka tare da kiran wani shagon magani ta gaya musu abin da take buƙata. Ko awa ɗaya ba a yi ba sai gashi an kawo mata maganin. Daga ta biya baki ɗaya, sa hannu Bina ta yi sannan ta kawo mata maganin. Ba ta sha ba gudun kar ta yi amai, sai da ta ji yunwa ta sha da kunun. Baki ɗaya kamar an mata iyaka da falo. Suna ta haɗa kayan tana kwance, kuma za su yi waya da Abi amma bata gaya mishi ba, kuma ta hana a gaya mishi. Kuma irin cikin nan ne mai shegen saka fitina domin ya saka ta mugun jaraba, ga laulayi ga fitina. Shi yasa ba ta son fitinar. Ranar da za su dawo haka ta daure ta gyara jikinta sannan ta kwanta a ɗakin. Ba su suka iso ba sai dare, a gajiye suka shigo gidan. Shi kan Khalil ɗaukar matar shi ya suka tafi masaukin shi. Abi kuwa bayan ya wanka ya fito ci abinci, don ya ganta a ɗakin da ya ce zai shiga da abinci ɗakin ta shiga mishi masifa, shi ne ya fito ya ci a waje. Yana kallon ƙanwar shi da Yumna, wai me ke damunta? Ya nuna musu ƙofar ɗakin shi. Abi ba ta da lafiya ne kuma ba ta cin abinci sai kunu. Miƙewa Ina ta ta nufi inda mijinta yake tana dariya. Allah ya ba mu irin naku.
Ai da mun ware. Shi da Yumna suka ci gaba da hira. Bayan ya gama ta kwashe kayan ta kai kicin, a daren ta wanke, sannan ta zo ta zauna a kusa da shi. Abi, ya jikin Adda Muna? Da sauƙi, kar ki manta idan kin yi sallah ki saka ta a cikin addu'arki. Insha Allah Abina. Rungume ta yi sannan ya sumbaci goshinta ya raka ta ɗakin, sai da ta shiga banɗaki ta yi alwala da kama ruwa. Yana tsaye ta kwanta ya mata addu'o'i. Yana cikin yi ta yi ta hamma sannan ya tofa mata kafin ya fita tare da kashe mata wutar ɗakin. Ɗakin shi ya nufa a ɗan tsorace, bayan ya shiga ya same ta tana amai. Subhanallahi. Sannu. Haka ta taimaka mata ta fito ya wanke ko'ina sannan ya shiga jera mata sannu. Cikin jin haushi ta ce mishi, za ka ƙyale ni da sannunka ko sai na fita a ɗakin? A'a, Allah ya baki haƙuri, yi zamanki. ‘Yan mata, ya faɗa tare da shiga ban ɗakin ya yi wanka ya fito ya samu ta kashe wutar ɗakin, hango shi da ta yi babu kaya ba ƙaramin gigita mata lissafi ya yi ba. Dan Abi irin mazan nan ne masu ƙira mai kyau babu ko tumbi. Kasancewar yana da tsawo kuma ga zamani an ci gaba, yana ƙoƙarin kula da lafiyar shi ta hanyar motsa jiki. Durowa ta yi a gadon ta fara rigima, shagwaɓa, rikici. Kamar baby Yumna, don ma inda ta tafi da Widat tana gurinta. Domin yarinyar ta maƙale mata, ita ma kuma yadda take son uwar yarinyar haka take ƙaunar yarinyar. Hamma, dan Allah. Wani irin rikice miji ta yi a sanin shi tunda aka ɗaura auren idan ya neme ta ba ta taɓa yarda ta zo sai yara sun yi barci, musamman da suka dawo sam ta ƙi yarda. Ko hirar soyayya suna yi a gaban yara. Kunyar Maimunari ya sa ba sa sakewa, idan ma ta shigo ɗakin shi kamar ɗaukar wuta ko mara gaskiya zai ga jikinta har rawa yake. Don haka ya zuba idanu yana kallon ta. Zaina, me kike buƙata? Jikinki akwai zafi, ko za mu je asibiti ne? Ya yi ƙoƙarin ɓoye buƙatar shi cikin kuka mai ɗauke da buƙatar shi ta ce mishi, ai kai nake so, to ga ni a gabanki. Fuskar tawul ɗin ta yi, lumshe idanun shi yana mamakin sauyinta. Matar da idan ya shiga ɗakinta kamar ya zo mata da alfasha ta yi ta kuka tana cewa ya raba ta da abin kunya. Don haka tallafe ta yi tare da mata matsuguni a saman ƙirjin shi. Yau da kanki? Gyaɗa mishi kai ta yi. Ajiye komai ya yi a gefe ya gurji soyayyar shi domin ita ta kawo kanta. Ya kuma tara mata gajiya sannan ya tashi ya haɗa mata ruwan zafi. Bayan ya taimaka mata ta shiga wanka. Ya gyara ɗakin. Bayan ta fito ta samu yana gyara gadon, zama ta shi ma ya nashi ta fito. Tana kwance, kayan barci ya saka sannan ya raɓa gefenta tare da shafa gashin kanta. Juyowa ta tana kallon shi. Ta kuma narke mishi, ya gaji sosai da ke ya dawo daga tafiya ne, amma matar nan haka ta hana shi hutawa. Kallon ta yayi idanunta babu barci, me kike so? Ya tambaye ta a gajiye. Kai to Zaina. Haka bawan Allah nan ya raba dare akan matar nan ta. Haka bawan Allah nan ya haƙura, nan dai suka ɗauki lokaci. Wanka ya yi da ruwan zafi ya zo kwanta, ƙarfe 6 ya tashi ya sallar asuba. Sannan ya yi nafila da yake kafin sallar asuba. Yana idarwa ya tashe ta, buɗe idanunta ta sannan ta zubo ƙafar ta ƙasa, tare da ɗaukar towel ɗinta ta shiga wanka. Bayan ta idar ta fito ta gabatar da sallar asuba sannan ta kwanta a gefen shi. Hamma, barci kake ji ko? Ke kuma rigima kike ji? A'a, kawai kai nake so. A'a, kayana dai kike so. Kai Hamma, me kuma haka? Ta faɗa a shagwaɓe. Wallahi Zaina na gaji. Ina son na huta ko da na awa 5 ne, gaya min me kika sha ne? Ai kamar ya zage ta ta fashe da kuka tana faɗin cewa idan ba lalura ba me zai saka na zama haka? Ka haɗa ni da ciki ka ce min ina rigima. Tashi ya zaune bakin shi ɗauke da sunan Allah ya ɗago ta yana faɗin alhamdulillah. Ƙanin Siyamna ne a jikinki? Murmushi ya tare da rufe fuskarta, a'a dole a yi. Wannan kyakkyawan dashe tabbas yana buƙatar a kula da shi. Khalil ya gaji sosai, don haka matar shi ta taimaka mishi ya wanka sannan ta ɗauko kular da ta kawo mishi na abinci. Sai da ya ci ya ƙoshi sannan ya zauna suna hira. Sama-sama ganin za ta fara barci ya sa shi dole ya taimaka mata. Cikin ƙauna da soyayya mai ƙarfi Bina ta kula da al'amarin mijinta, shi kuma ya nuna mata ya yi kewarta. A nan take gaya mishi momi na da ciki, dariya ya ta mata yana cewa iye ki ce za mu yi wasu ƙannan. Gyara kwanciya ta yi a jikin shi tana cewa i mana, Allah ya sa ta haifa mana yara maza duka.
Kuma kyakkyawa irin ku. Ƙwarai Abi ne ko Momi, ka san shi ya fi ta kyau domin shi baƙi ne ita kuma fara ce. Shi yasa Addan Muna ta fi mu kyau. Ka ga Baby Widat mana, yadda Allah ya mata kyau, ba uba ba ba uwa ba, kamar na ɓoye kayanta. Sambata wuyanta ya tare da rungumota ta bayan na shinshina gashin kanta har barci ya ɗauke su. Da asuba bayan sun yi sallah suka kuma komawa barci. Bayan kwana 3 suka tattara sai Nijar, inda suka yada zango a Niyami. Khalil ya wuce da matar shi. Momi kam ita dangana ta aka yi da asibiti domin laulayi take sosai. Yumna da Inna suka dawo gida tare da Baby Widat abin tausayi. Yarinya da iyayenta amma ta zama marainiya. Dan ma bata damu da nonon uwar ba. Ga Inna tana tattalinta haka. Hakan ya sa take ganin Inna tamkar uwarta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.